Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 35. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 35. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda babu musu Abba ya umarci likita da ya ba su sallama ba tare da ya samu wata isasshiyar lafiya ba. Kai tsaye gidan aka yi da shi, Ma'aruf na faman tsokanar shi, "Wallahi wannan ciwon love ɗin naka na gigita mutane." A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan ga ciwo ga jaraba, ko sauƙi baka gama samu ba, amma ka ce waya kai ka gidanka tare da matarka, babu kunya babu tsoron Allah. Raihan yayi murmushi, "Ma'aruf kenan, ba za ka gane ba." "Ina fa zan gane? Kana shirin angwancewa da amaryarka, ka dai yi a hankali gurin amarci don har yanzu patient ne kai." "Ko ma dai menene ni da ku, ni kawai dai ina son na kasance tare da matata sanyin idaniyata." Ma'aruf ya rumtse idanuwan shi yana matse hannuwan Raihan da ke cikin hannuwan shi. A daren ranar Raihan da Ma'aruf ɗin, wannan ciwon Raihan ya sa suka sake tsinkewa sosai fiye da lokacin baya ma. Suka iso haɗaɗɗen gidan nan da Abba ya gina musu a Wisdom Estate da ke Depemu cikin wata haɗaɗɗiyar Jeep dark green. Sai sheƙi take a cikin hasken lantarkin da ya haskaka harabar gidan. Suka fito cikin kaya iri ɗaya, brown da royal, duk cikin ɗakin aurensu. A falon Ma'aruf ya tsaya saboda ya san tuni aka kawo masa amaryarsa. "Fatan alkhairi dan uwana, barakallahu laka wa baraka alaika wa bainahuma fil khair." Yayi masa addu'a ya fita, zuciyarsa na wani irin dokawar da tsalle, a daddafe ya isa gaban jikin motarsa. Tunda yake bai taɓa jin irin abun da ya ji ba a yanzu. Jiki a sanye ya shiga motarsa, mai gadi ya buɗe masa tangame mai gate ɗin gidan, ya fita a guje tare da cizon lips ɗinsa na ƙasa da ƙarfin gaske. A madadin ya ɗauki hanyar zuwa gida, sai ya ɗauki hanyar cement. Ya dinga sharara gudun mutuwa akan titi. A hankali motoci suka dinga kauce masa saboda irin gudu da yake, wasu na zagin sa yayin da wasu ke tausaya masa haɗe da yi masa addu'a. Bai tsaya a ko ina ba sai a daidai gidan man da ke Ikeja. Ya yi fakin yana fidda numfashi mai gauraye da tashin hankali yayin da zuciyarsa ke bugawa da matsananciyar ƙarfi. Ya kai hannuwansa ya kashe motar gaba ɗaya, ya ɗaura kanshi akan steering motar, a hankali ya ja tsaki. Why? Why I am thinking about her? I don't supposed to think about her. I will keep my feeling about. I should go on with my life, but I am feeling her. Ya ƙarasa magana yana dafe daidai saitin zuciyarsa. Saurin dakatar da shi zuciyarsa ta yi. "Me kake faɗa haka? To kai son ta kake yi ne ko me da zaka tashi hankalinka ka damu kanka a kanta? Come on, Ma'aruf, stop this nonsense. Baka son ta, ka daina damun zuciyarka. Ko da ma kana son ta a wannan ɓangaren, you have to be tough. Saboda ta riga da ta zama mallakin wani, wani ma ɗan uwanka. Abun da kake yi a yanzu haramun ne." Tsaki ya sake ja yana ɗagowa haɗe da dukan steering da ya haddasa wa gefen kanshi bugawa. Bai san sanda ya dinga dukan steering da ƙarfinsa ba, da ƙarfin gaske yana ƙara gargaɗinta. "Look, Maru, stop thinking nonsense. Fuck you, Subai'a. Live my life. I don't love you." Ya furta a zafafe yana tada mota ya ci gaba da sharara gudu akan titi. Bakinsa na furtawa, "Ba damuwar son ta nake ba, wallahi damuwar abun kunyar da zuciyata take yi shine yake damuna. Ta aika nake haka." Ya dinga sambatu marasa kan gado har ya kai U-turn ɗin. Ya kai turn ɗin da ke gaban airport kaɗan ya juya kan motarsa ya ɗauki hanyar zuwa gida. Ya iso gida da taimakon Allah a lokacin da gidan ya ɗauki shiru, kasancewar kowa ta ɓangarensa yana nan a ɓangarensa. Wasu suni ma sun yi bacci a lokacin. Jikinsa sanye ya yi fakin, ya buɗe door ɗin motar ya fito ya nufi hanyar part ɗinsa. Yana jin ran shi babu daɗi, gashi tunanin Ummita ya ƙi bar zuciyarsa ya huta. Ɗakinsa ya shiga ya faɗa a saman tamkamemen katifar sai yana sauke numfashi. Can kamar minti 10 ya zabure ya miƙe, jikinsa na ƙyarma, ya shiga bayi ya sakarwa jikinsa ruwa saboda zafi da ilahirin jikin nasa yayi. Ya daɗe tsaye ruwa na saukowa a jikinsa, sannan ya fito ya canza kaya zuwa na shan iska. Ya zauna tare da ɗaga kansa sama yana kallon silin ɗakinsa, baya ko son kifta idanuwansa, zuciyarsa ke harhaɗowa abubuwa daban-daban.
A hankali ya furzar da iska yana dafe goshinsa. Ya salam, ya furta yana jin yadda kirjinsa ke mahaukacin bugawa. Tunani iri-iri babu wanda ma bai yi ba. Tun daga tasowar ta, rigimar ta, tsokanar ta, faɗan ta, tsiwa, rashin ɗaukarsa da daraja. Mu'amalarsu a lokacin da 'yan daba suka kawo mata farmakin. Irin ruɗewar da gigicewa da ta yi, damuwarta ta farko a kan shi lokacin da 'yan daba suka ji masa ciwo, irin ruɗewar da ya gani ta yi. Ya kasa fahimtar wannan ruɗewar da ta yi, yawan kuka akan ba ta son Raihan, ba ta son Muhammad Sa'id, ba ta son Hafiz Al-Mustapha, ba ta son kowa. Duk wanda ya ce son ta za ta ce ba ta son shi, to wa take so? Duk wanda ya ce yana son ta ita ba ta ƙaunar shi a rayuwarta, to wa take so? Ya dafe goshinsa da hannuwansa duka. Ya Allah, ya furta a hankali yana jin yadda kirjinsa ke mahaukacin bugawa da ƙarfi. Duk tunaninta sai murfin zuciyarsa ta buɗe haɗe da tsinkewa, jikinsa ya sake ɗaukar kyarma. Raba dare yayi tsaye yana sintiri a ɗakinsa, ya rasa zaune, ya rasa tsaye, ya rasa me yake masa daɗi a rayuwarsa. Ya dawo tamkar wani zautacce, ya dawo tamkar wani sakare, ya dawo tamkar wani mai ciwon ƙwaƙwalwa. Ɓangaren Ummita ta yi dauriya da namijin ƙoƙari sosai, domin kuwa dai ta kawar da komai da ke zuciyarta akan Raihan. Ta rungumi ƙaddarar mijinta tare da gudarta yin rayuwa mai inganci da shi ta ƙudurta a ranta. Tana kwance lamo akan gadonta har ta yi shirin yin bacci ya kira ta a waya. Ta zura zumbulelen hijabinta akan kayan da ke sanye a jikinta. Ta sanya takalmi flat slippers, ta shiga ɗakinsa bakinta ɗauke da sallama. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. My princess. Ya taso daga zaunen da yake, ya taro ta, ya rungumo ta tsama a jikinsa yana mamanna mata hot kisses a goshinta. Barkanki da zuwa gidan Aminu, ina miki addu'ar samun nasarori da farin ciki mai ɗorewa a gidansa. Ya sake rungumo ta tsamtsam, mu je ki alwala mu yi sallah domin godiya ga Allah. A hankali sautin muryarta ta fito cike da rauni. Ina da alwala, alhamdulillah. Ya sassauta rungumar da ya yi mata, ya riƙe hannuwanta zuwa inda ya shimfiɗa musu dadduman sallah. Bayan sun yi sallar nafila, ya daɗe zaune yana yi musu addu'a har ma sai da ma ya ji gangar jikinsa ta samu natsuwa, sai dai har a lokacin zuciyarsa tana kan tsananta bugawa. A hankali ya yunƙura ya miƙe tsaye, da ƙyar ya kamo hannuwanta cikin nashi. Ta riƙe hannuwan cikin nata da iyakacin ƙarfinta. Sannu ya Raihan, ka dinga yin komai a hankali, ka san baka da isasshiyar lafiya. Na gode Subai'a, Allah ya miki albarka, Allah ya miki yadda kike min. Amin. Ta yi kan bed ta zaunar da shi. Ka kwanta ka huta, sai da safe kaji. Ta juya za ta fita, yayi sauri riƙo yatsuwanta hannuwan cikin nashi ya haɗa. Zuwa ina zuwa kuma ina kuma zaki je da kike min sai da safe? Ɗakina ina son na kwanta. Ya girgiza mata kai, zo nan mu kwanta tare zai fi ko? Na daɗe ina ɗaukin wannan rana Subai'a, na daɗe ina son ganin mu cikin inuwa ɗaya. Ba zan iya bacci alhalin muna cikin gida ɗaya ba. Don Allah ki kasance tare da ni, ina buƙatar jin ɗumin jikinki. Babu musu ta bi umarninsa tana sakar masa murmushinta da ya fi ƙauna. Ya sauya wutar ɗakin daga mai haske zuwa mai duhu, sannan ya kwantar da ita a gabansa bayan ya zare zumbulelen hijabin da ke sanye a jikinta. Ya yi mamakin jin kayan da ke jikinta har a lokacin, wato bata canza wasu kayan ba. Ya Rabbi, Allah, ya furta a ƙasan zuciyarsa yana lumshe lumtsatsun idanuwansa tare da kaiwa gefen wuyanta wani cafka ya musu kiss. Take jikinta ya ɗauki rawa, sai dai kan bata jin feelings ɗin komai a jikinta, saɓanin yanayin da take ji a duk lokacin da jikinta ya haɗu da na Ma'aruf. Ta yi shiru tana jin duk abin da yake mata ba tare da ta hana shi yi ba. Ya lalubo hannuwanta cikin nashi yana murzawa a hankali a hankali yana shafa su. My princess, ki min alƙawarin kasancewa da ni har abada, ba za ki bar ni ba, za ki kasance tare da ni muddin rai ya ƙarasa. Yana magana yana shafo ƙirjinta haɗe da aikawa saman ƙirjinta. Wani irin gigitaccen kiss ne take ji. Tun tana jurewa abin da yake mata har ta zo ta yi ƙasa ta kasa jurewa saboda hannunsa da ke yawo a jikinta. Do you love me? Za ki ƙarasa rayuwarki da Aminu? I do. I do. Ta dinga furtawa tana mayar masa da abin da yake mata duk saboda ta kwantar masa da hankali. Ta dinga daurewa tana biye masa don ta faranta masa rai. Baki ce komai ba my princess, sai I do. Ko ba za ki ɗaukar min alƙawarin rayuwa tare da ni ba? Zan yi. Ya Raihan, zan dawwama tare da kai, zan yi rayuwa da kai.
Mun riga da mun zama abu guda, ka zama ni, na zama kai. I will spend the rest of my life with you. Ta ƙarasa magana tana tamke hannuwansa a cikin nata. Ya sauke numfashi tare da lulluɓe su bayan ya zare jallabiyar jikinsa, ita ma ya raba ta da komai na jikinta, suna fuskantar juna. Duk ta bi ta ruɗe, ta ruɗa masa kuma abunka da sabon shiga. Tun tana mayar masa har ma ta zo ta kasa mayar masa. Tsamma ya matse ta jikinsa yana fidda numfashi sama-sama, ya ci gaba da abun da yake mata. A hankali ya ɗan sassauta mata, yana jin wani irin feelings ɗinta da buƙatar kasancewa da ita. Don zuciyarsa na ba shi haɗin kai da wani ƙwarin gwiwa a kanta. Bakinsa ya kai cikin kunnenta ganin yadda ta ruɗe ta gigice. Ko ba kya son ne wani abu da ke ne? Ta kasa magana illa jikinta da ke rawa. Na yi? Ya yi maganar a daidai lokacin da jijiyarsa ke sake harbawa a jikinta. Ta yi saurin girgiza masa kai. Numfashi ya sauke ya lulluɓe su yana manna mata kiss tare da romancing ɗinta. No, zan bar ki har ki samu natsuwar zuciya, ba zan yi miki komai a yanzu ba, wasa nake miki, kin ji my princess? Ya karasa magana yana haɗe bakin su wuri ɗaya. Asuba ta gari ya Raihan da Ummita, domin dai ba zan zauna ku je ku abun nan nawa ba. Yawwa. Washe gari gidan ya cika makil da mutane, dangin mama da suka zo biki da wasu danganin gida. Iyayen Ummita sun yi rawar gani sosai, sun kashe kuɗi tamkar ba su san ciwon kuɗi ba. Duk abun da aka yi wa Ummita shi aka yi wa Jidda, kuma duk na ƙasar waje ne aka yi odar su. Duk wannan maƙudan kuɗi da aka kashe sai da Abba ya ware lokaci ya zo tare da Maruf da Usman da ya zo biki. Ya sake tambayar ta me take so ya sai mata nan musamman. Usman ma ya tasa ta a gaba, fuskar shi ɗauke da murmushi, yayin da Ma'aruf ya haɗe rai tamkar wanda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Ta ɗago fararen idanunta ta tsura masa tana jin gabanta na faɗuwa, shi ma ɓangaren Ma'aruf hakan yake ji a zuciyarsa. Duk sanda zai ganta sai ya tsinci kanshi da jin mummunar faɗuwar gaba, shi yasa bai so zuwa ba, amma babu yadda zai yi da Abba, don Abba dai da Abba ne, bai isa ma ya ce ga abin da yake so ba, shi kuma ya ce a'a. In Abba ya ce a tafi to a tafi, in Abba ya ce kar a je to ba za a je ba. A kallon da ya mata ya hango ciwon hawaye a cikin idanuwanta, ya ɗauke kanshi, zuciyarsa na tsalle, saurin mai da hawayenta ta yi. Ta tsinci kanta da yin murmushi na dole. Abba na, ka riga da ka gama min komai a rayuwa, a yanzu kan bana buƙatar komai daga gare ka sai addu'arka. Allah ya yi wa rayuwarki albarka Subai'a, ya albarkace ki da samun zuri'a masu albarka. Yadda kika min biyayya ke ma Allah ya baki 'ya'ya masu albarka da za su yi miki biyayya. Amin Abba na, nagode. Sannan ta maida kanta ga ya Usman ta ce, ya Usman ɗina, kai dai kan ba zan ɗauke maka ba, dan ma zan so na dinga ganin wani abu da ya dangance ka, dan haka ma ka shiga kasuwa duk abin da ka san zan so ka siya min, ai na san ma ka san ra'ayina. Wani irin daɗi ya ji a lokacin da take magana, ta kalli inda Maruf yake ta murmushi. Kai fa ya Ma'aruf baka ce komai ba, baka ci ga abin da zaka bani ba, me zaka bani? Ya waigo kirjinsa na dokawa, ya tsura mata idanuwa yana kallon ta. Abba da Usman da Raihan suka tsira musu idanuwa suna murmushi. Gaskiya kam ya kamata ma ya bayar da tashi gudumawar, in ji cewar Abba. Ma'aruf ya lumshe idanuwan shi yana jin wani iri a sassar jikinsa. Me ya kai shi zuwa? Kai shiru. Ya Ma'aruf, ko ba za ka bani komai ba? Ta sake tambayar sa, ya buɗe idanuwan shi da ƙyar ya zuba mata gaba ɗaya, ya rasa ma abin da zai ce. Gashi magana yake son yi amma ya kasa. So yake ya tambaye ta abin da take so daga gare shi. A hankali suka yunkura gaba ɗaya saboda jin yaƙi magana, kuma sun san ma ko za a kwana irin wannan shirin nashi to ba zai yi magana ba. Haka suka bar gidan jikinsu duk a sanyaye. Washe gari Usman ya ce su shirya su je gida ya yi masa rakiya. Ƙememe Ma'aruf ya ce ba zai je ba. Firim ya Usman ya tsiyo mu irin firim ɗin nan ya Usman ya siya musu manya ita da Jidda, mai ɗauke da sunan Allah da Ayatul Kursi ya aiko musu da shi, shi ma kuma ya ƙeje. Turawa kawai ya ce a kai musu. Kwanansu 3 da tarewa suna manne da junansu, kowace tana shan soyayya yadda ranta yake da buƙata, cikin farin ciki da annashuwa. Sun gama shan soyayyarsu kawai ta ƙi take ta ji jikinsa ya ɗauki zafi da rawa, ya dinga rawar sanyi, ta gigice ta rungume shi a jikinta. Kirawo min Ma'aruf. Jikinta na rawa ta kwantar da kanshi akan filo, ta duro daga kan saman gado, ta gyara rigar baccin ta soma kiran layin Ma'aruf. A lokacin yana zaune akan daddumar sallah ne yana kaiwa Allah bukatunsa. Yana ganin kiran kirjinsa ya buga ya soma ƙoƙarin ɗauka. Hello Raihan. Ba shi ba ne, ni ce ya Ma'aruf, ka zo yanzu dan Allah, ya Raihan bashi da lafiya. Ƙarasa miƙewa yana dosowa ya doshi ƙofar fita yana kiran layin Dr. Hussein. Bayan sun yi magana yake katse kiran Dr.
Abba da Sadam, Malik da injiniya ya kira a tare motoci suka ƙaraso gida. Yayin da shi Malik ɗin tuni yana tare da Raihan, kasancewar gidansu ɗaya, sai dai kowa da ɓangaren shi, hatta gate ɗinsu daban. Kai tsaye ɗakinsa suka nufa, dukkaninsu suka kawo kan gado ɗaya da ya gama cukurkuɗewa suna kiran sunansa, amma da ƙyar yake iya amsawa kasancewar ya riga da ya galabaita. Bayan doctor ya duba shi ne ya ba wasu Abba shawara a fitar da shi abroad ɗin kamar yadda ya ce. Amma take Raihan ya ƙi, ku bar ni a ƙasata, kar ku kai ni ko ina, ko kun fita da ni mutuwa zan yi, ku bar ni cikin gata na kawai na mutu a gida, na fi buƙatar haka. Ranar a kan shi suka kwana har washe gari, cikin ikon Allah ya ɗan samu sauƙi. Mahaifiyar shi ta kasa tafiya, ta ce za ta zauna tare da shi. Kowa ma ya kasa barinsa, sai dai duk bayan daƙiƙa sai sun tambaye shi akan abin da yake da yadda yake jin sa, sai ya murmushi ya ce babu komai, shi ya ji sauƙi. Da ya ga Ummita kuwa zai hau kawar da kanshi gefe yana janyo numfashi da ƙyar. Hankalin Ummita ya matuƙar tashi, to me kuma matsalar yanzu? Har suka share sati ɗaya, madadin jikin yayi sauƙi kamar yadda yake faɗa, sai gaba ciwon yake saboda yawan girma ciwon a jikinsa. Wasa-wasa har magana ta ɗauke masa. Ranar kuwa ya yi tamkar ya sheƙa lahira don ko magana ya ƙi. Halin da Ummita da Ma'aruf suka shiga ba zai misaltu ba, kasancewarsu gaba ɗaya sun dawo abun tausayi, sun zama tamkar wasu zararru. Gaba ɗaya kowa ya tare a gurin baya son barin shi shi kaɗai. Hajiya Saudat ma ba a magana, kana ganin ta zaka gane ramar da ta yi a fili. Alhaji Aminu ne ya zo da kanshi ya takura masa, me ke damun ka takwarana? Me yasa zaka ce kar a fita da kai waje? Ciwo ai ba mutuwa bane. Takwarana, ka bar iyayenka su yi wani abu akan ciwon nan naka, ka bar su kaji su yi abin da ya kamata kaji. Kalli ka ga yadda hankalin iyayenka gaba ɗaya tashi a kanka. Kalli mahaifiyarka da mahaifinka, kalli yadda suka dawo a kanka. Ya nuna injiniya, ya nuna Abba, ya nuna Hajiya Umma da Mama da Ma'aruf. Kalli ƙannenka da yayyenka, kalli ni kaina uwa uba matarka Subai'a yadda ta dawo, ka dubi irin halin damuwar da muke ciki duk akan dalilin damuwarka. Sai lokacin ya yi yunƙurin yin magana, hankalin Ma'aruf da ke kusa da shi ne ya matso da kunnen shi sosai ta yadda zai ji abin da zai faɗa. Duk ina son ku kuma ina alfahari da kasancewar ku ƴan uwana, sai dai ku yi haƙuri, mutuwa zan yi na bar ku. Ma'aruf, ka min alfarma guda ɗaya, ko bayan raina kada ka bari Ummita ta auri wani, ka aure ta, ina son ganin ku cikin inuwa ɗaya. Kanshi kawai yake iya girgiza masa ba dan zai yi abin da yake faɗa ba. Ba za ka mutu ba, ba za ka mutu ba Raihan, tare za ku rayu da ita, kai ne ka fi dacewa da ita ba ni ba. Please ka daina ambaton mana mutuwar nan, ba ma son jin ta kaji. Ummana, ummana, ya furta sunan mahaifiyarsa da ƙyar. Da sauri Maruf ya kira ta. Umma ki zo, yana kiranki. Ta matso, jikinta na rawa, hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. Faɗar halin da Maruf ɗin ya shiga ba zai faɗi ba, duk yadda ya zaci abu ya wuce nan. Gani babana, me kake so? Daddy shi ma ya ƙaraso da sauri tare da Abba. Ku yi haƙuri, ina ji a jikina mutuwa zan yi na barko, amma ko bayan raina ku ba wa Ma'aruf auren Subai'a, ina da tabbacin zai ba ta duk wata kulawa. Umma na, Subai'a tamkar ɗiyar cikin ki ne, zan so ki daina tsanarta saboda ba ki da dalilin tsanar da kike mata, ki ɗauke ta tamkar ɗiyarki da kika haifa. Abba, ka nema min yafiyar mahaifiyata, kasancewar na auri Subai'a tana fushi da ni. Na yafe maka babana, baka min komai ba. Duk abin da ka min ma na yafe maka, ko da ka yi min duniya da lahira na yafe maka kaji. Na yafe maka, amma ka daina ambatawa kanka mutuwa, bana son ka kana faɗan haka babana, bana son na ga na rasa ka. Na gode mama, ku min alfarma zan yi magana da Subai'a. Numfashinsa ya soma sama sama, wani irin ƙara Hajiya Sauda ta fasa. Ummita bata san sanda ta shiga cikin mutanen da ke kusa da shi ba. Tsayawa ta yi cak saboda ganin halin da yake ciki. Ya ɗaga hannuwansa ya miƙa mata alaman ta zo gare shi. Ai da sauri ta ƙaraso ta rungume shi yayin da kanta ke kan ƙirjinsa tana kuka. Kar ka mutu ka bar ni dan Allah. Su mama da Ummu kuwa tuni kuka ya ƙwace musu suka fara kuka. Kowa kuka yake, babu mai ba wani haƙuri a cikin su. Ummita ta zama tamkar wata birkitacciya. A hankali Raihan ke mata magana cikin kunnenta yana shafa kanta. Matata, ƙanwata, haƙiƙa bana da abin da zan faɗa miki sai godiya. Kin aure ni ba tare da kina tattare da ɗigon ƙaunata a cikin zuciyarki ba. Ta shiga girgiza masa kai, ka daina gode min mijina, ina son ka kuma zan rayu da kai muddin raina ba Ba zan saba alƙawarin da na yi maka ba. Ina tare da kai. Na gode, my princess. Ko yanzu na mutu zan yi farin ciki, zan mutu na barki da aure na a kanki. Za ki min takaba a matsayin ki na matata ta sunna. Alhamdulillah, duk duniya babu wanda zai min takaba sai ke. Bani da kamar ki. Na gode, na gode. Ka daina gode min, muna tare. Dole na gode miki. Da baki aure ni ba, hakan zan tafi babu aure. Na gode. Na so na nuna miki soyayya fiye da yadda nake ji a raina, sai gashi Allah ya ɗauro mana wata jarabawa wanda dole mu ɗauke ta da muhimmanci. Ke ce mace ta farko da nake ƙauna. Na sha fama da ciwon son ki, zuciyata ta yi ciwo a kanki Subai'a. Ina son ki, ina neman alfarma ko bayan raina ki aure Ma'aruf. Ki bashi farin ciki tamkar yadda zaki bani, sannan ki yafe min matata. Umma, ki yafe min, Abba, ka yafe min. Da ƙyar kowa yake buɗe bakinsa gurin cewa na yafe maka Raihan. Hannunsa ta riko gam cikin nashi tana kuka. Gunjin kuka take sosai. Na yafe maka, amma dan darajar Allah kar ka mutu ka bar mu. Wallahi ba zan iya zama a duniya babu kai ba. Kar ka mutu mijina. Ta fashe da kuka da ya sake sa ɗaukacin mutane da suke wurin suka kama kuka. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.